Abubuwan da na yi ba wani abu ba ne, sauke nauyi ne na jagoranci. Ku 'yan uwana ne, ina da zumunci na jini da ku. Ni ɗan Bauchi ne, haifaffen ɗan Bauchi. Na san lungu, na san saƙo, na san kowane gari, kowane ƙauye, ko ina an san ni. Saboda haka ba ni da dama da zan yi girman kai ko ɗagawa kowa. Ko ina 'yan uwana ne. Duk inda ka je za a ce Kaura, Kaura. Saboda haka to Ƙauran ba dole ya zama ɗa wa kowa, dole ya zama uba wa kowa. Na zama abin alfahari a gare ku. To shi yasa ba na bacci sai gari ya waye, saboda ku, saboda jihar Bauchi. Bayan ku da kuke yan uwana a Bauchi ta Kudu, akwai masu mana zumunta har Bauchi ta Arewa. Dole ne mu yi adalci, dole ne mu kawo gwamnati mai inganci wanda kowa zai yi murna, zai ji cewa yana da mutunci da kuma kima. To abin da muke yi kenan. In Allah ya da godiya da kuka yi, Allah ya ce idan ka gode sai in ƙara muku. To in Allah ya da zan ƙara muku fiye da yadda kuke tsammani. Za a muku hanyoyi, za a muku makarantu, za a muku asibitoci, za a ɗauki 'ya'yanku a gwamnati ba tare da kyama ba, don kuma 'ya'ya ne, kuma mutane ne. Allah ya saka muku da alheri. Zaɓe kuma da kuka lamba a kaina, to ya daɗa ƙara min nauyi. A je a yi aiki. Akwai masu sayan ƙuri'a, akwai wanda suke tsammani za su yi amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya. To ba ruwan Baba Buhari. Baba Buhari mai adalci ne, ya ce zai bar kowa wanda aka zaɓe shi a zaɓe shi, ko ba haka ba ne? To ka daina laƙewa a bayan Baba Buhari, kai ta kanka, mu ma ta kanmu muke yi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Happy Christmas, a yi bikin Kirsimeti lafiya. Mun gode.